Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ‘yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awal ne, dan Najeriya ne kuma daga Najeriya ne. Dan ƙasar Niger State, Edati Local Government, cikin Niger State, kawai da ake kira Gawo a cikin Edati Local Government. Nan ne kawai ina kuma mai shirin jahila. Ni ba nufi ne. Wannan shi ne bidiyo na na 74. To na zo garin Lagos ne domin saboda ne neman kana sana'a, saboda haka na zama garin Lagos a kuma wallahi Lagos a masallacin sa Lagos. Duk lokacin da ku zo na masallacin nan ne za ku tar da ni, sana'a na shine sai da soson kawai shine sana'a. To yau da nan shine game da wato darasin mathematics, kirge ke daga cikin Alƙur'ani. Darasin mathematics wato kirge, wato wannan darasin da Turawa suka kawo, darasin mathematics kenan, kirge daga cikin Alƙur'ani. Kun gani, na farko idan ka tambayi Turawa cewa ina ne aka san wannan darasin mathematics da suka kawo na kirge, ina suka samo wannan darasin nan, daga ina wannan kirgen da ya fara, ban sai ba, ba za su iya gaya muku ba, ba san shi ba, ba san daga inda ya fara ba. Lambobin nan da muke kirge da su, wanda har Turawa suka ɗauka suka je suka yi yo darasin mathematics, ina ya fara wannan kirgen ya fara, daga ina ya faro, ba sani ba. Shi ne nake so na nuna muku daga cikin Alƙur'ani, ainihin kirge da muke daga cikin Alƙur'ani ya taho. Ta idan kuka kalla takarda, ga nan na zana shi a takarda, za ku ga ga division, ga wato ga addition na sama. Addition ɗin nan kuma shine wato shine kamar wato a ƙara maka, ƙarawa. In kana da baka ƙara maka, kaga dai zai ƙarewa. Subtraction kuma shine ragewa. Idan kana da abu sannan ka rage wani abu daga ciki, ka gani ko? Sannan kuma multiplication kuma shine wato ruɓanyawa, ruɓanyawa. Idan kana da abu sannan sai aka ninka maka shi, aka ninka maka irin wannan, aka ninka maka shi, to ka gani shi ne. To sa'an kuma division ga yana na rubuta division ɗin kuma shi ne wato rabawa. To kaga duk wannan ina yake cikin Qur'ani? Ka tambayi malamin cewa ina duk waɗannan abubuwan suke cikin Qur'ani, kaga ba su faɗi. To nan wurin shi ne bayanin da nake so a nan, shine game da kirge, nambobi da muke kirge da shi, ina mafarin shi, inda ya fara. Kaga ka tambayi Turawa ma da suka kawo darasin mathematics ba san shi ba. To mathematics wato kirgen ma gaba ki daga cikin Alqur'ani shine nake so da bayani. To kun gani, fassara na biyu na Alqur'ani shine nambobi, wato Qur'ani yana da fassara hawa hawa har guda bakwai. Ta fassara na farko na Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nasi shi ne yaren Larabci da Allah ya sauka da Alqur'ani. Kuma za ka yi fassara Alqur'ani daga yaren Larabci zuwa duk wani yare da ke duniya daga baki ɗaya. Wannan shi ne fassara na farko na Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nasi. To fassara na biyu na Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nasi shi ne lambobi da muke kirge da su. Kaga abin tambaya ne gare ka, lambobi da muke kirge da su, ina lambobin da suka, ina mafarin su, daga ina suka taho, ina suka fara? Ka gani, wannan shi ne fassara na biyu na Alqur'ani daga Fatiha zuwa na shi ne lambobi da muke kirge da su. To kaga, to ko fara hujja game da haka. Kaga idan ka ƙirga alfan aya da ke cikin Alqur'ani, duk lamban da ya tsaya, duk lamban da alfofin da ya kai, to nan ne mafaran lamban nan, nan ne inda lamban ya fara. Lamban nan kuma shine lamban adadin mala'iku wanda rasa ake ma tsaron duk abin da rasa ce a wannan aya. Nan ne mafaran lamban nan ne ya fara. Lamban nan kuma shine lamba da muke amfani shi muke kirge mu ƙirga duk abin da rasa halitta da duk wani abu da muke kera. Ka gani ko? To ko kwara hujja game da haka. Kaga idan muka je bismillahir rahman, bai ta haka, idan muka je bismillahir rahmanir rahim, kaga idan ka ƙirga alfofin bismillahir rahmanir rahim, za ku ga guda 19. Ku ƙirga alfofin bismillahir rahmanir rahim, Za ku gan shi guda 19. To nan ne mafarin 19, nan ne inda namba 19 ya fara. Namba 19 nan kuma shi ne namban adadin mala'iku wanda za su aje ma tsaron duk abin da za su faɗa cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Kun gani ko? Yanzu ku kalla nan wurin. Kun ga Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna duk idan ka ƙirga alfofin Bismillahir Rahmanir Rahim, za ku gan shi guda 19. Ga yana bismillah akan duk kowane sura ne. To nan ne mafarin 19, namba 19 nan ne zai fara. Namba 19 shi ne namban adadin mala'iku wanda za su aje ma tsaron duk abin da za su faɗa cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. To ku fara hujja game da haka. Kaga da zarar ka ce Bismillahir Rahmani, kaga Allah Ar-Rahmani ne a nan duniya. Allah na magana duniya ne kin ce Bismillahir Rahmani, Allah Ar-Rahmani a nan duniya, Allah na magana duniya. To Rahmanir Rahim, Allah Ar-Rahim ne ranar kiyama. A ranar kiyama akwai jahannama, akwai aljanna, duk gabaki ɗaya suna cikin ranar kiyama. To Allah Ar-Rahim ne ranar. To ka gani ko? Rahim, Rahim. Kan ga Bismillahir Rahmanir Rahim. To da duniyar nan Allah Ar-Rahman ya da duniya. To a ranar kiyama Ar-Rahim ne. To ranar kiyama a cikin wato a ranar kiyama akwai jahannama, akwai aljanna, gabaki ɗaya suna kiyama. To gabaki ɗaya suna cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. To idan ka ƙirga alfofin Bismillahir Rahmanir Rahim, za ka ci guda 19. To wannan shi ne numban adadin mala'iku wanda su aje ma tsaron duk abin da za faɗa cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan ne mafarin numban, nan ne zai fara. Namba 19 da shi muke amfani shi muke kirge, muke ƙirga duk wani abu da sa halitta da kuma duk wani abu da muke kera. 19, 19, 19. Sannan kuma idan ka ƙirga alfofin kalma da ke cikin Alƙur'ani, namban da ya tsaya, namban da ya kai, nan ne mafarin namban, nan ne da namban ya fara. Namban nan kuma shi ne namban adadin mala'iku wanda saje ma tsaron duk abin da ta faɗa cikin wannan kalma ne. Nan ne mafarin namban, nan ne ya fara. Namban nan kuma shi ne namban da muke amfani da muke kirge, muke ƙirga duk wani abu da sa halitta, wani abu da muke kera. To ka fara hujja game da haka. Kaga idan ka zo kalmar nas, kalmar nas mutane ke. Idan ka ce nas, kaga mutane ke. Kaga wannan nas din na fassara yaren Larabci da fassara shi zuwa yare ne. Fassara na farko na kwana daga Fatiha za ka ce nas, kaga mutane ke. To idan ka zo fassara na biyu na Alqur'ani, sai ka ƙirga alfofin nas guda nawa ke? Guda biyu. To nan da mafarin namba, nan ne namba biyu fara. Namba biyu da kuma ne namba adadin mala'iku wannan sa ma tsaron duk kowane mutum. Ko kwaro hujja kamar haka, idan ka je cikin suratul Fatir, aya na 11, ya ce kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kaga dai kiraman, kaga mala'iku biyu ke, katibin suna rubutu, ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kowanne ɗaya daga cikin yake. Ka gani ko? Ka gani? To namba biyu ɗin nan, nan ne mafa namba biyu, namba biyu din shine namban adadin mala'iku wannan sake ma tsaron duk kowane mutum. To nan ne mafarin namba biyu. Namba biyu ɗin nan shine namba da muke amfani shi muke kirge, mu ƙirga duk wani abin da rasa ya halitta biyu biyu, kuma da duk wani abu da muke kera biyu biyu. To kaga ko fassara na biyu na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas shi da lambar da muke kirge. Sannan kuma fassara na uku na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan idan ka karanta aya da ke cikin Alƙur'ani, sannan ka fassara shi, duk wani abu da rasa ya faɗa cikin wannan aya na waye ne halicce su? Kaga shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fassara ɗin na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa shi ne Allah. Ko idan ka karanta kalma da ke cikin Alƙur'ani, duk abin da sa faɗa cikin wannan kalma da waye ne halicce su? Ka gani? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fassara na uku na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ma ka zo ka Bismillahir Rahmanir Rahim, kana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka fassara shi, ka ce sunan Allah mai rahama ne. Kaga Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah Ar-Rahman ya nan duniya, Allah na magana duniya, Rahim, Allah Rahim ne ranar akwai jahannama, akwai aljanna a ranar. To gaba ki dai duk wannan waye ne halicce da duniyar nan da ranar kiyama, da akwai jahannama, akwai aljanna, duk gaba ki waye ne halicce? Kaga shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fassara nan kuna Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. To sa'an nan kuma idan ka zo kalmar nas, kaga mutane ke. To idan ka karanta kalmar nas sannan ka fassara shi, nas mutane ke. To waye ne halicci mutane? Kaga shi ne Allah subhanahu. Saboda haka fassara nan kuna Alƙur'ani daga Fatiha shi ne Allah. To amma bayanin da nika so da shi ne fassara na biyu na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas. Shi ne lambobin da muke kirge da su.
Alkur'ani ɗin ka gani shi ne kirge lambobi da muke kirge da su. Ta darasin mathematics suke so da bayani. Kaga na farko idan muka zo kan addition, addition da kuke gani, ina addition yake? Wato ƙarawa. Ina Allah ya rubuta ƙarawa cikin Alƙur'ani? Kaga idan muka je cikin suratul Fatir aya da 1 ce: Alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilul malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fi khalqi ma yasha'u inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yace godiya tabbata ga Allah wanda ya mai da mala'iku manzanni da fukafukai biyu ko uku. Yace yazidu fi khalqi ma yasha, yana ƙara halittarsa abin da ya so. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah shi ne ke dukkan. Kaga ko? To, Allah shi ne ke dukkan. To ka gani, Allah na ƙare halittarsa abin da ya so. Kaga ƙari ke, suna da fuka-fukai, an ƙara masu biyu ko uku ko huɗu. Kaga ƙari. To nan wurin shi ne kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi la shadid. La in shakartum la azidannakum, idan kuka gode zan ƙara muku. Ai kaga kama Allah ce aya ya fara alhamdulillahi fatir sama, kaga godiya ya tabbata ga Allah da ya mai da mala'iku manzanni da fuka-fukai biyu. Fatir samawati wal ardi, godiya tabbata ga Allah wanda ya halicci sama da ƙasa. Ja'ilul mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba', ya mai da mala'iku manzanni da fuka-fukai biyu ko uku. Yazidu fi khalqi, yana ƙare a halittarsa abin da ya so. Kaga inna Allah ala kulli shay'in, kaga ƙarawa ke. Allah shi ne, kaga ƙarawa ke, addition wato ƙarawa. To kaga ni nan wurin nan ne mafarin ƙarawa, wato addition ɗin nan, nan ne mafarin shi, nan ne inda ya fara, daga inda ya faro ke a cikin suratul Fatir. Aya na 1. Ga nan suratul Fatir, kun ga ayar Allah na ƙara halitta abu da su. To nan ne mafarin wato addition ɗin da kuke wuri inda ya fara ke. To kuma addition shi ne ƙara. Kaga yanzu nan idan kana da abu ka gode ma Allah, Allah ya baka abu biyu sai ka gode, sannan sai Allah sai ƙara maka wani biyu. Kaga ya zama to, kaga nan wurin idan ka ce idan kana da abu biyu sai ka gode, sai Allah sai ƙara maka, ya ƙara maka huɗu, nawa zai zama to? Shidda. Ya ga godiya ke. A gani ko? To idan kana da abu 10, Allah ya baka abu 10 sai ka gode, sai Allah sai ya ƙara maka 10, ya zama to nawa? 20. Ƙarawa ke. Ai sai kamar ka ce 2 plus 4 equal to 6, shida kenan ga yana. Sa'annan kuma 10 plus 10, 10 a hada da 10, ya zama to nawa? 20. Idan ma ka kira ka ce 20 plus 20, 20 a hada da 20, ya zama to nawa? 40. Idan kana da abu 20 sai ka gode, sai Allah sai ya ƙara maka 20, ya zama to nawa? 40. Idan kana da abu 50 sai ka gode ma Allah, sai Allah sai ya ƙara maka 70, ya zama to nawa? In ka haɗa zama to nawa? 120. Kaga haka ka ci gaba tafiya. To Allah shi ne ke ƙare halittar samu da su. Ka gani addition da kuke ji tura suna da sauransu mutane suke faɗi da addition ɗin shi ne mafarin wato addition da kuke gani daga cikin Alƙur'ani ga yana Allah shi ne ke ƙara halitta. Addition ɗin inda ya fara kenan, mafarin shi kenan a suratul Fatir aya na 1, nan ne mafarin addition ɗin ƙara. To kuma shi ne kuma Allah ce la in shakartum, idan ka gode zan ƙara muku, la azidannakum, zan ƙara muku. To sai.
Sai karkare ce, wala in kafartum fa inna azabi, idan ko kuka kafirce, akwai azaba mai raɗaɗi, shi ne talauci, shi ne kuma talauci. Idan Allah ya baka sai ya kasance kai baka gode ba, to sa'an sai Allah abin da ya baka idan sai Allah sai rage shi. Kaga wannan subtraction ne, ragewa. Idan Allah ya baka abu biyar, sai ya zama to kai baka gode ba, sai Allah sai rage biyu a cikin biyar. Ya zama to nawa zai rage? Zai rage guda uku. Kun gani nan, 2 minus 5. A biyar idan aka cire abu biyu a cikin biyar, zai koma zai rage uku. An gani ko? Sa'annan kuma idan Allah ya baka abu 15, sai ya kasance kai baka gode ba, to sai Allah sai ya rage bakwai a cikin da a cikin 15 ya cire bakwai, Allah ya rage bakwai, zai rage nawa? Takwas. Daga shi ne kuma gashi 7 minus 15. Idan aka cire abu 10, idan aka cire abu bakwai cikin 15, nawa zai rage? Takwas. To kaga wala in kafartum fa inna azabi, idan ba ku gode ba, to fa akwai azabi. Kaga wannan shine subtraction. Subtraction ke mafarin subtraction ke inda ya fara ke. Idan kana da abu 30 sai baka gode ba, sai Allah sai ya cire 15, nawa zai rage? Zai rage 15. Kaga ne subtraction mafarin shi kenan, nan ne inda ya fara, nan ne mafarin sa. Kaga ko wannan ke ta bayan can haka nan kuma idan muka zo kan multiplication, rubanyawa, rubanyawa, wato ninkin ba ninkin. Kaga wannan idan muka zo cikin suratul Baqara, aya na 250 aya na 261, ga aya nan ya ce: masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu jalda, mi'atu habba, mi'atu habba, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Yace masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Ga ayar Allah ya ce misalin waɗanda suka kashe dukiyarsu saboda Allah, saboda ɗaukaka Allah, ɗaukaka sunan Allah, wato misalin su kamar, misalin dukiyarsu kamar yadda ka san kan dawa ne wanda yake da ƙwaya da yawa a kai. Kamar yadda ka san kan dawa, idan dawa ya fita kai, yana da ƙwaya da yawa a kai. To kuma kowane gefe, kowane rassa yana da ƙwaya 100, yana da ƙwaya 100. To Allah sai ya ce, to wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana rubanyawa ga wanda ya so, ma'ana Allah na ninka ma wanda ya so ninkin ba ninkin. Wallahu wasi'un alim. Allah kuma shi ne ke biya ma Buƙata, wato Allah shi ne ke biya ma halittarsa buƙata ko masani. Allah shi ne ke biya ma halittarsa buƙata ko masani. To ka gani ko? To nan wurin kun gani nan. Ka gani ko? Misalin waɗanda suka kashe dukiyar sama ɗauka sunan Allah, misalin dukiyarsu kamar yadda ka san sauran kan dawa ne, ƙwayan dawa. Idan dawa ya tsarkai, ya fita kai, to idan dawa ya fita kai, wato ƙwayan dawa kowane gefe yana da ƙwaya 100, yana da ƙwaya 100. Wannan ƙwaya 100n nan, sai Allah sai ya ce to wallahu yudaifu liman yasha. Allah yana rubanyawa ga halittarsa abin da wato Allah na ƙara ninkin ba ninkin. Wallahu wasi'un alim. Kuma Allah shi ne ke biya ma halittarsa buƙata ko masani. Ka gani ko? Gashi nan ga rubanyawa, ga yana to multiplication, gashi nan multiplication, kun gan shi nan multiplication, kun gan shi nan shine wato rubanyawa, ninkin ba ninkin. Allah na ƙare ma halittar ninkin ba ninkin. Ko kaga multiplication da ya fara ke multiplication da kuke ganin nan shine Allah ya ambace shi ga na aya da ke cikin suratul Baqara, aya na 261. Allahu yudhaif liman yasha. Kaga wallahu yudhaif liman yasha. Allah na ninka ma halittar ninkin ba ninkin abu da su wanda ke. Kaga yadda ya fara ke, nan ne mafarin multiplication. Multiplication da kuke gani nan ga yadda ya fara nan, nan ne mafarin sa. Ta kuma shi ne idan kana da abu biyu, idan kana da abu guda biyu, Allah ya baka, sai ka gode, sai Allah sai ya ƙara maka ninki, ya ninka maka, ya ƙara maka biyu a kai. Kaga ya ninka ke, kaga zai koma zai zama to huɗu. Idan kana da abu 10, sai ka gode ma Allah, sai Allah sai ya ninka ma, ya ƙara wato, sai Allah sai ya baka wani 10 kai, ya ninka, kaga zai zama to 20. Idan kana da abu 10, sa'an sai ka gode ma Allah, sai Allah sai baka wani abu 10 da kake da shi da ka gode, sai Allah sai ninka shi, wato ya baka 10, 10, 10, 10, 10 irin shi har guda 20. Abu ne guda 10 kake da shi guda ɗaya, sai Allah sai ya ƙara maka ninkin ba ninkin, ya rarrafa ya wato ya baka 10, 10, 10, 10 guda 20, ya kama nawa kenan? 200. Kaga Allah ya ninka shi ninkin ba ninkin. Ko kuwa kana da abu 20, sai Allah sai ya ƙara maka wannan 20 da ka gode ma Allah, sai Allah sai ya ƙara maka 20, 20, 20 har guda 20, 20 ɗaya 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 har guda 20. Ya zama to nawa kenan? 400. Ka gani rubanyawa kenan, wato ninkin ba ninkin. Idan kana da 1000, sai ka gode ma Allah, sai Allah sai ya ƙara maka wannan 100,000, 1000 ɗaya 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 har guda 100, kaga 100 kenan. Kaga ninkin 1000 kake da shi, ka gode ma Allah, sai Allah sai baka, sai baka 100. To kaga wannan 100n nan ɗaya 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 har guda 100, kaga ninkin ba ninkin ba ninkin. To shi ne kuma multiplication. Shi ne ka ce kamar 20 equals to 200. 10 sau 20 ko 20 sau 10 shi ne 100. In ka ce 2 times 10, biyu sau 10, ko 10 sau biyu, kaga shi ne 20. Rubin yawa kenan. Idan ka ce kuma ka ce 20 times 20, 20 sau 20, 20 guda ɗaya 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 har sau 20, zai zama to na 400. Daga rabanyawa kenan, wato ninkin ba ninkin kenan, shi ne kuma multiplication. Multiplication. To ka gani, to inda multiplication ya fara kenan a cikin Alkur'ani, aya suratul Baqara, aya na 261, wato ninkin rubanyawa kenan. To kun gani ko? Daga nan idan muka zo kan division, shine rabawa. Kana da wato ka raba, rabawa shine division. Kun ga shi da division shine rabawa. Ga yana ƙasa. To shine nake so ne bayani. Kaga division, idan muka zo cikin suratul Yusuf, idan muka zo cikin suratul Yusuf aya na 47 da 8 da kuma 9. Aya na 47 ya ce, قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Sai Annabi Yusuf ya ce bai, ya ce wato shekaru guda 7 abubuwa da wato abinci da kuka girba za ku bar shi zai daɗe, za ku ajiye shi, wato za ku ajiye abin da za ku ci daga cikin wannan abincin nan kaɗan ne za ku ci daga cikin abincin. Lokacin da sarki ya kira Annabi Yusuf kenan ya zo ya mai fasara mafarki ne. To daga nan aya na 48 ce, ثم يأتي من بعد ذلك سبعة شداد يأكل ما قدمت لكم إلا قليلا مما تحصنون. Daga nan sai Annabi Yusuf ya ce kuma bai ta haka akwai shekaru guda 7 da za su zo bayan wannan kenan. Abubuwa da kuka ajiye, abinci da kuka ajiye za ku cinye shi, abin da za ku rage kaɗan ne. Wato akwai shekaru guda 7 da za su zo na wahala, wato na rashin abinci, har abinci da kuka tara da za ku cinye shi kaɗan za ku rage daga ciki. To idan kuka kalla a daga aya, idan muka faro daga aya na 46, ya ce Yusuf ayyuha siddiquna aftuni fi sab'ati baqaratin simani ya'kuluhunna sab'atun ijafun wa sab'atu sumbulatin khudar wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. Lokacin da sarki ya turo, wato lokacin da Annabi Yusuf ya sarki ya turo wani ya zo ya tambaye shi game da mafarki, sai Annabi Yusuf ya gaya mai cewa, ya ce ya kai Annabi Yusuf mai gaskiya, ya ce ka bani ka yi min bayanin mafarki na wato shanu masu jiki da kuma shanaye masu siraren shanaye, wanda siraren shanaye suna ta cinye masu jiki, kuma sa'an nan kuma da kuma wato kan dawa da yake kore guda 7 da kuma busassu guda 7, don saboda koma mutane da masu bayani abin da abin da ka yi gaya mai. To ka gani nan wurin da abin da sani, to ka gani nan wurin shine sai da lokacin da sai Annabi Yusuf ya gaya masa aya na 47 ce qala tazra'una qala tazra'una sab'a sinina da'aban.
فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Daga nan ne sai Annabi Yusuf ya gaya mai fasara mafarki, ce to wato akwai shekaru guda 7 wanda za ku yi noma, noman nan da za ku yi, za ku ajiye abincin nan kaɗan za ku ci daga ciki. Sannan aya na 48 ce, ثم يأتي من بعد ذلك سبعة شداد يأكلن ما قدمتم لكم إلا قليلا مما تحصنون. Daga nan kuma sai ce to kuma bayan haka nan za a samu shekaru na wanda za su zo da na wahala kenan, wanda duk ba abinci, rashin abinci kenan. Za ku abin da kuka tara, har abincin da kuka tara za ku cinye shi, abin da za ku rage kaɗan, abin da za ku rage, abinci za ku rage kaɗan ne. To kaga wannan wurin nan ne shine division. Division da ake magana, wato rabawa. Nan ne mafarin rabawa, nan ne inda ya fara, nan ne mafarin rabawa. To yanzu da bari mu faro. Kaga division, idan ka zo cikin Alkur'ani ka ƙirga alfofin bismillahir rahmanir rahim, za ka shi guda 19. To kana gama ƙirga, sa sai ka ɗauki, sa sai ka ƙirga sura da ke cikin Alkur'ani daga Fatiha zuwa Nas. Kana gama ƙirga shi, sa sai ka ɗauki mala'iku 19, ka ce to so nawa za a samu 19 a cikin 114? Kaga za a same shi sau shida daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu. To shine kuma raba ake. Za ka ce wa 114 sura divide by 19 divide by 114 sura 19, sau nawa zai shiga cikin 114? Zai shiga sau shida daidai. A raba shi gida shida daidai, wato shida daidai kenan, zai kaso shida daidai. Wannan ke. To nan wurin shi ne mafarin division, kaso ke. Inda kaso ya fara kenan shi ne Annabi Yusuf, aya suratul Yusuf, aya na 46 zuwa na 48. Ga nan. To kun gani nan wurin. To yanzu da bari mu je kan bayanin, mu faro shi daga farko. Idan muka zo kan addition, addition shine wato irin ƙarawa. To shi ne kuma Allah ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode zan ƙara muku. To kaga na farko yanzu addition, mathematics daga cikin Alkur'ani ke nake bayani. Idan ka je cikin Alkur'ani, ayoyi da ke cikin Alkur'ani, sai ka ƙirga alfan aya. Idan alfan aya nan guda, idan namba 10 ne, to namba 10 nan sai ka ciro shi waje. Sai ka ciro wannan namba 10 nan waje. Sa'an nan kuma sai ka koma cikin Alkur'ani, sai ka ƙirga alfofin aya daga cikin Alkur'ani, duk wani alfofi da ke cikin ayoyi na Alkur'ani, duk wani kowane sura, kana ƙirga alfofin da idan 20 ka samu, sai ka ciro 20 ɗin nan waje, sai ka fito da shi. Daga nan sai ka zo ka ce to, idan aka haɗa 10 da 20 nawa zai baka? 30. Sa'an nan ko bai haka, addition, haɗawa ke nake bayani. Idan ka ƙirga alfofin aya da ke cikin Alkur'ani, idan ka ƙirga alfofin aya da ke cikin Alkur'ani, idan alfofin da ayoyin nan guda, alfofin shi guda bakwai ne, to sai ka ciro wannan bakwai sai ka fito da shi. Sa'an nan idan ka ƙirga wani, idan ka cikin Alkur'ani, sa'an nan sai ka ƙirga wani alfofin aya da ke cikin Alkur'ani. Kana gama ƙirga shi, idan 15 ne, sai ka ciro wannan 10 sai ka fito da su, sai ka ce to bakwai a haɗa da 15 nawa zai ba da? 22 zai baka. To idan ka ƙirga mai haka, idan ka ƙirga, ka koma cikin Alkur'ani, sannan ka ƙirga alfofin aya da ke cikin Alkur'ani, idan alfofin shi guda huɗu ne, to sai ka fito da wannan namba huɗu da sai ka fito da su. Daga nan sai ka koma cikin Alkur'ani, sai ka ƙirga alfofin aya. Idan alfofin aya nan guda shida ne, sai ka fito da namba shida nan, sai ka fito da shi. Daga nan sai ka zo ka haɗa, ka ce to huɗu a haɗa shi da shida nawa zai ba da? 10. Kun gani gashi, shi da zaka ce 4 plus 6 equal to 10, shi ne 10. To kun ga yadda yake kenan. To wannan kenan shi ne kuma addition kenan, haɗawa. To idan muka zo subtraction, ragewa, idan ka ƙirga alfofin aya da ke cikin Alkur'ani, idan 15 ne, duk namba da ka samu, idan 15 ka samu, sai ka fito da wannan namba na waje. Sa'an sai ka je cikin Alkur'ani, sai ka ƙirga alfofin aya da ke cikin Alkur'ani.
Idan ka kirga shi, idan 10 ne, to idan namba 10 ne, sai ka ciro wannan namba 10 ne, sai ka fito da shi. Daga nan sai ka zo ka yi minus, wato ragewa kenan. Sai ka ce to 10 minus 15, abu guda 15 a cire 10, nawa zai rage? Zai rage guda 5. Ka gani, 5. Daga nan kuma sannan sai ka koma cikin Qur'ani, ka ciro, ka kirga alfofin aya da ke cikin Alƙur'ani. Idan ka kirga shi adadin namba, idan namba adadin shi 20 ne, sai ka ciro wannan 20 ɗin nan, namba 20, sai ka fito da shi. Idan ka je cikin Alƙur'ani ka kirga alfofin aya daga cikin Alƙur'ani, idan 7 ne, sai ka fito da shi, namba 7 ne, sai ka fito da shi waje. Daga nan sai ka zo ka haɗa, ka ce to 7 minus 20, a cikin 20 a cire 7, nawa zai rage? A cikin abu 20 a cire 7, zai rage 13. Ka gani? To sa'an nan kuma idan ka je cikin Alƙur'ani ka ga alfofin aya, ka kirga alfan aya da ke cikin Alƙur'ani, idan namba 5 ne ka gani, to adadin, idan namba 5 ne ka samu, to namba 5, adadin namba 5 da sai ka fito da su. Haka nan kuma sai ka koma cikin Alƙur'ani ka kirga alfofin aya da ke cikin Alƙur'ani. Idan namba 10 ne ka samu, sai ka fito da wannan number na waje. Daga nan sai ka zo ka ce to 10 minus 5, 5 minus 10, wato abu 10 a cire 5, zai rage nawa? Zai rage 5. Ka gani, wannan shi ne rage gashi ne. Shi ne kuma a cikin Qur'ani shi ne Allah sai wala in kafartum fa inna azabi lashadid. Idan ba gode ba, akwai azabi da shi ne kuma talauci. Idan kana da abu, Allah ya baka abu, sai baka gode ba, sai Allah sai rage shi. Daga shi ko kaga shi ne wannan mathematics kenan daga cikin Alƙur'ani ke bayani. Ka gani kenan. Bayan ta haka nan kuma idan muka zo kan multiplication, shine rubanyawa, ga yanan ninkin ba ninkin. Idan ka je cikin Alƙur'ani sai ka kirga alfan aya da ke cikin Alƙur'ani. Idan alfan ayan nan guda biyu ne, to nan ba biyu da sai ka fito da shi waje. Sa'annan kuma sai ka koma cikin Alƙur'ani, sai ka kirga alfofin aya da ke cikin Alƙur'ani. Idan 10 ne, nan ba 10 ne baka, sa'annan sai ka fito da wannan namba 10 ne, sai ka fito da su. Daga nan sai ka zo ka yi multiplication, sai ka ce to 2 times 10, 2 sau 10, 10 sau 2, nawa ne zai baka? 20, equal to 20, 20. Ngani ko? Bayan ta haka nan kuma idan ka sai koma cikin Alƙur'ani, sai ka kirga alfofin aya da ke cikin Alƙur'ani. Idan alfofin nan guda 5 ne, sai ka fito da wannan namba 5 nan waje. Sa'annan sai koma cikin Alƙur'ani, idan ka kirga alfofin aya da ke cikin Alƙur'ani, idan 20 ne, sai ka fito da wannan namba 20 nan waje. Daga nan sai ka zo ka haɗa, ka zo ka yi multiplication, ka yi abin ka ce to 5 times 20, 5 so 20, ko 20 so 5, nawa zai baka? Shi ne kuma equal to 100. 5 so 20 shi ne 100. 20 so 5 shi ne 100. Ka gani ko? To kaga ninkin ba ninkin kenan. Bayan haka nan kuma idan ka je cikin Alƙur'ani Sai ka ƙirga harfofin aya da ke cikin Alƙur'ani. Idan 15 ne adadin harfofin da ke cikin Alƙur'ani, aya da ke cikin Alƙur'ani, to nan ba sai ka fito da shi waje 15 nan. Daga nan sai ka koma cikin Alƙur'ani, sai ka ƙirga harfofin aya da ke cikin Alƙur'ani. Kana ƙirga shi, idan 10 ne, sai ka fito da wannan 10 na namba 10 na waje. Daga nan sai ka zo ka yi multiplication, ka ce 15 times 10, 15 so 10, ka gani, equal to 150. 15 so 10, 10 so 15, 15 so 10 shi ne 150 ke. Kun gani ke? To kaga ninkin ba ninki kenan. To kun ga yadda yake cikin Qur'ani. Kun ga mathematics kenan, kirge kenan da cikin Qur'ani. Daga nan kuma idan ka ci gaba, sai ka ta yi ka ɗauko alfa haka nan, ka je cikin Alƙur'ani ka ƙirga alfa aya da cikin Alƙur'ani, nan ba da ya kai nan da ta adadin number nan da ka samu, sai ka fito. In ka je sa sai ka ɗauka, sai ka haɗo ka haɗa. Haka ne yake. Daga nan kuma idan muka zo kan division, kaga wannan mun ga mun koma kan division, shine rabawa. To division ɗin da kuke gani, kaga na farko idan muka je cikin Suratul Yusuf, Suratul Yusuf aya na 46 zuwa na 48, kaga maganar da Annabi Yusuf ya yi, ya ce ya kai wato da sarki ya turo wani ya zo ya tambaye shi game da mafarki, game da mafarki. To sai Annabi Yusuf ya gaya masu, ya ce wai da ya tambaye shi game da mafarki. To nan wurin kaga aya na 46 ya ce, Yusuf ayyuha siddiquna aftuni fi sab'ati baqaratin simani ya'kuluhunna sab'atun ijafun wa sab'atu sumbulatin khudar yabisatun la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Yace Yusufu mai gaskiya, mutum mai gaskiya, yace ka gaya mani game da mafarki wanda shanu masu kauri, shanaye sirare suka cinye masu kauri, wato shanaye sirare suka cinye shanaye masu kauri, sa'annan kuma da kuma wato kwayan dawa wanda yake wato kwayan dawa guda bakwai, wato zakai na dawa guda bakwai kore kenan, da kuma waɗanda suke wanda suke ɗanye kenan, da kan dawa guda bakwai, da kuma wanda suke busassu, busasshe, wato fidakan dawa guda bakwai wanda suke ɗanye da kuma wanda suke busassu. Ya ce domin saboda koma mutane da yi masu bayani game da abin da sani. Daga nan aya na 47 ce, قال تزرعون سبع قال 7 سنين دابا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Daga nan sai Annabi so ya gaya masa, ya ce to za a samu shekaru guda bakwai, shekaru guda bakwai wanda za ku yi girba na abinci, za ku yi noma, za ku yi girba abinci, amma abin da za ku ci daga ciki kaɗan ne. Daga nan kaɗan za ku ci daga ciki. Daga nan aya na 48 ce, ثم يأتي من بعد ذلك سبعة شداد يأكلكم ما قدمت لكم إلا قليلا مما تحصنون. Daga nan kuma sa'an nan bayan haka nan za a samu shekaru guda bakwai wanda zai kasance ba wato babu abinci, har abinci da kuka tara za ku cinye shi, abin da za ku rage kaɗan ne. To nan wurin shi ne na farko yadda za ku yi ku gane cewa Annabi Yusufu adadin abincin da suka ci lokacin da suka, aya na farko kenan, adadin abinci da suka ci kaɗan daga cikin abin da suka noma suka girma suka ajiye saura da yawa. Da kuma aya na wato aya na 47 kenan. Sannan kuma aya na 48, abinci da suka tara suka cinye shi sai rage kaɗan kaɗan da suka rage, yadda za ku yi kusan shi. Kaga duk wannan wurin wajen rabawa kenan, da wato division kenan, rabawa.
To ka gani ko yadda za ku gane? Kaga na farko division, kaga idan muka je na fara daga mala'iku 19, bismillahir rahmanir rahim, kuka ƙirga harfofin bismillahir rahmanir rahim, kaga guda 19, sai ku fito da namba 19. Daga nan sai ku ƙirga sura da ke cikin Alqur'ani. Kuna gama ƙirga, za ku shi guda 114. To sa'an sai ku ce, to sau nawa za a samu 19 cikin 114? Kaga za a same sau shida daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara ba. Kaga division kenan. To nan ne kuma za ku gane cewa Qur'ani ya cika, Allah ya kare kayansa. Ku samu tabbacin kwakwaran hujja cewa Qur'ani ya cika, Allah ya kare kayansa. Ga nan shi ne kuma nan ga nan, ga shi nan. To bacin wannan da kuke gani, idan muka zo kan adadin abinci, kusan adadin abinci wanda Annabi Yusufu ya gaya masu cewa wato za su girba abinci wanda za su ajiye abinci da kaɗan za su ci daga ciki. Kaga na farko, idan ka ta cikin Alƙur'ani ka ƙirga harfofin bismillahir rahmanir rahim, za ka shi guda 19, sai ka fito da 19. Daga nan sai ka je cikin Alƙur'ani ka ƙirga alfofin aya da ke cikin Alƙur'ani. Idan alfofin ayan nan guda 40 ne, to wannan namba 40 ɗin da ka samu, sai ka fito da shi waje, sai fito da shi waje. Daga nan sai ka zo ka yi division, sai ka ce to 19 divided by 40, wato sau nawa za a samu 19 a cikin 40? Kaga za a same shi sau biyu. 2 remainder equal to 2 remainder 2 equal to 2 remainder 2. Za a same shi sau biyu a cikin 40. 19, sau nawa za a samu 19 cikin 40? Kaga za a same shi sau biyu. 19 biyu shine 38 kenan, 38 kenan. To kaga ko 19 za a same sau biyu a cikin 40, so biyu, kaga ya zama to 2. To sauran biyu da ya rage na saman nan ya zama to 2 remainder 2 equal to 2 remainder 2. To ka gani, 19 nan da aka samu a cikin 40 so biyu, in ka haɗa shi, kaga ya zama to 38. To wannan shine adadin abinci da zamanin Annabi Yusuf suka girba suka ajiye kenan, 38 nan. To kaɗan da suka ci daga ciki, kaɗan da suka ci daga cikin abincin nan shine sauran raguwar biyu da ya rage. Idan ka ce goma shi tono za a samu 19 a cikin 40, kaga za a same su. To biyu da aka samu 19, kaga ya zama to 38 kenan. To biyu ɗin nan da ya rage na sama, kaga 19 da aka samu so biyu a cikin 40 ɗin nan, kaga 38 kenan. To adadin abinci da suka girba kenan suka ajiye. To kaɗan da suka ci daga ciki shine guda biyu ɗin nan da ya rage, sauran biyu da ya rage ya cika 40. To wannan biyu ɗin nan shine adadin abinci da suka ci, kaɗan daga ciki, kaɗan da suka ci daga ciki. Kaga ko shi ne kuma aya ya ce aya na 47 yake ce: قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Sai Annabi Yusuf ya gaya musu, ya ce to za ku yi noma na shekara 7, wato duk abin da abinci da kuka noma za ku girba abinci, abinci da kuka girba za ku ajiye, kaɗan daga ciki za ku ci. Kaga shi ne wani shi ne idan ka ɗauki 19 ka ce 19 divided by 40, 19 so nawa za a same shi a cikin 40? So biyu. To biyu ɗin da ka gani 48, wato so idan ka ce 19 so nawa za a same shi a cikin 40? Kaga za a same su to biyu. Idan ka haɗa 19 19 biyu nan, kaga ya zama to 38. To kaga ya rage biyu. To 38 nan shi ne adadin abinci da suka ajiye. To kaɗan da suka ci daga ciki shi ne wannan biyu ɗin da ke sama. Kun ga da ke. Daga nan sai aya sai ya ce to sa'an nan kuma sai aya sai ta ce to summa yati min ba'di zalika sab'un shidadun ya'kulu ma qaddamtum lahum la illa qalilan mimma tuhsin. Daga nan kuma sa'an nan za a samu shekaru guda 7 wanda wato na yunwa ke. Abinci da kuka ajiye da yawan nan Za ku cinye shi, sai dai kaɗan zai rage. Kaga wannan kuma shi ma ɗin division ke. To kaga idan ka je cikin Qur'ani, kuka je Bismillahir Rahmanir Rahim, idan ka ƙirga harfofin Bismillahir Rahmanir za ka guda 19. Daga nan sai ku fito da wannan namba 19, sai ku fito shi. Daga nan sai ku ƙirga, sai ka je cikin Alƙur'ani, sai ku ƙirga alfofin aya da ke cikin Alƙur'ani. Kuna ƙirga shi za ku gan shi. Idan ya kasance alfofin aya nan guda 40 ne, sai ku fito da wannan namba 40 ɗin nan, ku samu, sai ku fito shi waje. Daga nan sai ku zo ku yi division, sai ka ce to 19 divided by 40, 40 divided by 19, wato 19 divided by 40, sau nawa za a samu 19 a cikin 40? 19 divided by 40, sau nawa za a samu 19 a cikin 40? Kaga za a same sau biyu. To biyu ɗin nan kuma da aka samu 19 a cikin 40 shi ne 38. To ka gani ko? To 38 ɗin nan kaga shi ne adadin abinci da suka cinye lokacin da yunwa ya same su na shekara 7. To kaɗan da suka ajiye shi ne guda biyu ɗin nan, sauran biyu da ya rage, sauran biyu nan da ya rage cika 40, to shi ne kaɗan abinci sun cinye abinci da suka ajiye mai yawa, sai rage kaɗan. Kun gani nan wurin shi ne kuma za ka ce 19 divided by 40 equal to 2 remainder 2. Shi ne ka ce 19 sau nawa za a same shi a cikin 40? Kaga za a same sau biyu. To 19 nan da aka samu sau biyu, ka haɗa shi, kaga ya zama to 38. To wannan shi ne adadin abinci da suka cinye lokacin da shekaru guda 7 suka zo masu na yunwa. To daga nan abin da suka rage, kaɗan ɗin da suka rage shi ne guda biyu ɗin nan da ya rage cika 40. Idan ka ce sau nawa za a samu 19 a cikin 40, kaga za a same sau biyu, shi ne kuma 38. To biyu ɗin nan da ya rage a sama shi ne abinci da suka rage kaɗan. Kaga da ko lokacin shekaru na wahala ya same su kenan. Abincin da suka cinye shi ne in ka ce 19 sau nawa za a same shi a cikin 40, za a same shi sau biyu. To biyu ɗin shi ne 38 in ka haɗa shi. To 38 ɗin nan shi ne adadin abincin da suka cinye a lokacin da shekaru na wahala guda 7 ya same su. To kaɗan da suka rage shi ne guda biyu ɗin nan. In ka ɗaura biyu a 38, to wannan biyu ɗin nan da ya rage ya cika 40, 38 ya cika 40, biyu ɗin nan da ya rage, to shi ne adadin abinci da suka rage, kaɗan da suka rage ke. Kuma ga yadda ke kuma da kuma a Ƙur'ani ma, in kuka je na zamanin Annabi Musa, wanda ya tafiya ya ce bari zai tafiya na ga adadin, na ga inda wato tekun nan, mararrabin teku, inda teku ya tsaya. Zai ce zai ga wanda Annabi Musa ya ce shi zai tafiya ya gani, ya ga inda wannan tekun ya tsaya, mararrabin teku. Zai ta tafiya, zai ta tafiya, zai ta shekaru ya ta tafiya. Kaga wannan shi ne ake kira bearing. Bearing kenan a mathematics ko zo shi ne ake kira bearing. To kun gani nan mathematics ga baki ɗayan shi shine nan wurin daga cikin Alƙur'ani, shi ne nuna asalin shi daga cikin Alƙur'ani ke. Wannan mathematics, darasin mathematics daga cikin Alƙur'ani shi ne lambobi da muke kirge da su. Kun gani ko? Shi ne lambobi da muke kirge da su, mathematics na cikin Alƙur'ani. Nan kuka ci gaba da nema haka nan ne. Kun gani ko? Haka yake. Inda bai bayan haka nan bai da shi. To kun gani ko? Shi ne Turawa suka fito da shi. Musamman daga inda na kirgen na ba san inda yake ba. To kaga kuma fassara Alƙur'ani, fassara na biyu na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas, shi ne lambobin da muke ƙirga su. Da kake kirgan lambobin nan, ina abin tambaya ne gare ka, ina suka fara, ina mafara sai? To wannan shi ne fassara na biyu na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa da shi ne lambobin da muke ƙirga su. Turawa ka tambaye su ba san shi ba, da suka zo da darasin mathematics gabaki ɗaya ba san shi ba. To shi yasa na fito muku daga cikin Alƙur'ani, mathematics kirge daga cikin Alƙur'ani baki ɗaya shi kenan. Kirge daga cikin Alƙur'ani. Wannan ke.
Haka in kama je ma cikin suratul abin nan, suratul Maryam, aya na 94, yace laqad ahsahum wa addahum wa adda. Allah ya ƙirga ku, ya san ko ɗaya da cikin, kuma ya ƙirga mu cikakken ƙirga. Ka gani ko kwara hujja ke kirge daga cikin Alƙur'ani shine kuma lambobi. Dan ka ƙirga alfa aya daga cikin Alƙur'ani, lamba da ya kai lamba da ya nan ne mafara, lamba nan ne inda lamba ne fara, lamba nan kuma shine lamba adadin mala'iku da rasa aje ma tare duk wani abu da rasa faɗa cikin wannan aya. Nan ne mafara, lamba ne inda ya fara, lamba nan kuma shine lamba da muke ƙirga duk abin da Allah sa halitta, sannan kuma ƙirga abin da muke da. Wannan kenan shine fasara na bina Alƙur'ani. Tura ba san shi ba, ya san shi ba. Idan kuna tarbiya ga Allah, waɗannan turawa da su ne za su yi ta koyo a wurin ku. Wannan ke dan ko suna koyo a wurin bayi ke. Saboda haka ina ganin da tsaya kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.